Maka idan kowane ɗan adam fa yana da su, ina fata muna tare jama'a, kowane ɗan adam fa yana da su. Shi yasa kaga wanda ya jirgin sama ɗan adam ne fa, amma baya sallah. Amma shi ɗin abin girmamawa a wurin Allah ne. Ga shi yana iya yin jirgin sama, zai iya kera mota, har ya zo da kwamfuta, har ya tsallaka kwamfutan ma ya zo da wani abu sunansa AI. An wuce tunaninka kenan fa. Ɗan adam din ne, amma har yanzu bai san ya shiga yadda
Himma TV.
Wato sai mun ɗauko abin daga sama, mu fara gode wa Allah da muka gan mu mu nan da muke yanzu. Kaga abin da yake bayan kan nan, wannan itacen da Allah ya ga dama, wallahi da itace zai yi mu, kuma ba inda za mu kai ƙaran Allah. Yanda kaga wannan itacen, haka Allah ya zaɓa yi shi haka. Shi innan itacen nan ba shi ne ya ce yana so a yi shi haka ba, Allah ya ga dama yi itacen nan a yanda yake. Sai ni da kai bai yi mu itace ba. Don haka ya zama wajibi mu gode Allah da ya tashi yin mu sai ya yi mu ‘yan adam, kuma da ya yi mu ‘yan adam ya buga mana stamfi, ya girmama mu da kansa fa. Shi ya yi mu amma ya girmama mu, ya ce: "Walaƙad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila." Shi ya ga dama ya yi mu, kuma ya ce ya girmama mu. Saboda me? Saboda mu din ba itace ba ne. Domin in mu itace ne, shi itace kamar yadda malamai suka faɗa, duk ran da kaga an je jeji an sassaƙo itace, kar ka ɗauka fa za a sa shi a tukunya ne a dafa shi. A'a, za a sa shi a cikin wuta ne ya dafa wani abu. Don haka ƙarshensa daga jeji bai yi ƙarko mai kyau ba, saboda an saro shi an sa shi a wuta. Ashe yana gwada maka idan abu komai girmansa, in ya zama ƙarshensa wuta za a saka shi, abin bai samu darajar komai ba. Don haka mu da Allah yi mu ‘yan adam, mun tsallako, ba a yi mu tsire-tsire ba, ba a yi mu dabbobi ba. Dabbobi su suna da bambanci da mu. Shi yasa kake ganin dabba bai da mai dafa masa abinci, da ya je ya sa bakinsa ko mai lauje yanko ciyawa ne kawai ci zai yi, domin shi ba ni da kai ba ne dan adam. Amma mu da Allah ya ce ya girmama mu, sai ya zama abincinmu sai an je an shuka. Idan aka ciro shukar abincin namu kuma ba a ba mu shi mu ci ɗanye, sai an kai shi an wanke. Idan aka wanke shi ma sai an sa a tukunya an dafa. In aka dafa, ba a zuba mana kawai a ƙasa mu ci, a'a, sai an sa a plate, a plate za mu ci, saboda ya fito daga jeji ya zo cikin tukunya. Bayan cikin tukunya an dafa shi, a fito da shi a sa mana a plate, saboda mu ɗin 'yan adam ne. Ina fatan muna tare. Wanda ba ɗan adam ba bai samu wannan ba. Dabbobi da na gaya maka, kawai zuwa za su yi sa kansu a cikin ciyawa su sha, su ci abinci. In ruwa ne, kowane irin ruwa ma sha za su yi. Amma saboda Allah ya ce: "Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr." Kuma wani abu da Allah ya ma ɗan adam da muka wayi gari muka samu kanmu yan adam ɗin nan, shi ɗan adam shi kaɗai ne halittar da take iya tafiya a cikin ruwa kamar dabbar da take tafiya a cikin ruwa, kamar kifi kenan. Kuma zai wayi gari ya tafi a sama kamar tsuntsu, yau ya hau jirgi kenan. Amma wata dabba da ba ɗan adam ba, ba zai iya yin tafiya. Duk dabbar da take tafiya sama, to ba za ta iya tafiya kilomita 1 a ƙasa ba. Mai tafiya a ƙasa ba za ta iya kilomita 1 ita kuma a sama ba. Mai tafiya a cikin ruwa ba za ta iya tafiya kilomita 1 a waje ba. Tana fitowa wani labarin zai canza, labari zai canza. Amma ɗan adam mu kaɗai ne, saboda girmama da Allah ya mana, cikin ruwa hanyar mu ne, sama hanyar mu ne, ƙasa hanyar mu ne. Walaƙad karramna bani adam. To amma duka wannan shi a wurin Allah fa ya yi mu, ya girmama mu, amma har yanzu yana da wani abu mai tsada. Matuƙar baka ga ka kai ga wannan abin ba, har yanzu da sauranka. Ko ka zama ɗan adam kuwa, ka tsallake ka zama ɗan adam, to alhamdulillah, baka zama dabba ba. To kuma da ka zama ɗan adam ɗin nan, sai Allah ya ba mu alhawasul khams, wayannan abubuwa guda biyar waɗanda da su muke tuning mu kama kowace tasha muke so mu kama ta. Kaga ido, za ka iya tuning ka kalli duk abin da kake so, ka ce wannan baki ne, wannan bana son sa, blue ne, na fi son ja. To idon ka ne yake baka labarin haka. Sannan kuma zai baka kunne don ka ji abin da baki zai gaya maka. Bakin kuma shi yake ɗanɗanawa ya bambance zaƙi da ɗaci da tsami, taste kenan. Hannunka shi yake tabawa ya ji shin wannan abin yana da kaushi, wannan abin laushi yake da shi. Wayannan hawasul khamsa ɗin nan sai Allah ya ba mu su.
Kowane ɗan adam fa yana da su, ina fata muna tare jama'a. Kowane ɗan adam fa yana da su. Shi yasa kaga wanda ya jirgin sama ɗan adam ne fa, amma baya sallah. Amma shi ɗin abin girmamawa a wurin Allah ne. Ga shi yana iya yin jirgin sama, zai iya kera mota, har ya zo da kwamfuta, har ya tsallaka kwamfutan ma ya zo da wani abu sunansa AI. An wuce tunaninka kenan fa. Ɗan adam din ne, amma har yanzu bai san ya shiga yadda ake tsarki da iya ba. Amma Allah bai hana masa wannan ba saboda shi ɗan adam ne. Ana so a gaya maka girman ɗan adam. Amma duk da wannan abu a wurin Allah ba wani abu aka baka ba, akwai wani pass, matuƙar baka same shi ba har yanzu ba za ka shigo ba, wato a bakin boda kake. To wani pass ne? Shine ka samu kanka kayi imani da Allah. Allah yana gaya mana Qur'ani, yana cewa faman zuhziya anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yace duk lokacin da aka yi layi, aka jera mu a layi muka shiga, iya kallon ka ne, tunda wanda aka fara halitta Annabi Adamu har ɗan da za a haifa na ƙarshe yana layin nan. To in ana cewa to yanzu an shiga layi, wannan su yi nan sunan su yan aljanna, Allah ya sa da mu ciki, wannan su yi nan sunan su yan wuta, Allah ya kiyaye mu. To duk ran da ba a sa ka a layin yan aljanna ba, kaga kanka a layin yan wuta, to har yanzu baka samu babban rabo ba a wurin Allah. Duk wannan abin da muka fara ba babban rabo sunan shi a wurin Allah ba. To kuma imanin nan shine mai tsada, dan haka sai ya zama gidan Annabi Adamu da ya fara shine farkon yan adam, shi gidansa shi kadai ne, duk wanda ka gani daga gidan ne. Shi yasa ma ya zama dokansu, wa zai auri kanwa, kanwa ta auri yayanta, saboda a gidansu ba wani gida ban da su. A dokarsu haka ake yi. Bayan to a wannan gidan kai ka san dai ba a ciki ka fito ba, duk da mu yan Annabi Adamu ne, amma ba wancan gidan na farko ka fito ba. Kuma duka gidan na farko ai ba su wuce su 20 ba. Kaga kenan wato in ba su wuce su 20 ba, a na 21 din ba zai zama kai ba ne, dan babu. Allah ya sa muna tare.
Shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu, duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.